Rundunar samar da jami'an tsaro ta Police Nationale ta ƙasar Jamhuriyar Nijar ta sake yaye sababbin ɗalibai a ranar yau Alhamis. Kamar yadda kuke gani, wannan wata tawaga ce ta musamman a yau wanda aka gudanar da yayan sababbin ɗalibai wanda suka ɗauki horo na tsawon lokaci a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani, manya-manyan jagorori da shugabannai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun halarci wannan babban taro mai mahimmanci na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Biyo bayan ci gaba da wadatar da ƙasar ta hanyar samar da jami'an tsaro masu yawa wanda za su gudanar da samar da zaman lafiya da kuma daidaito ga rayuwar al'umma ta ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ana ci gaba da samar da ɗalibai ta ɓangare daban-daban, kama daga Garde Nationale, Gendarme, Police da ma sauran ma'aikata masu sanya kaki. A wannan karo, wato takardar Police Nationale ita ce ta fito a wannan lokaci. Wannan babban abin farin ciki ne, kuma akwai abin alfahari sosai da sosai. Kasantuwar tashar nan ta samu matsala, ba za mu samu damar ɗora muku cikakken bidiyo ba. Za ku iya halarta tashar mu ta Zandar Cibeb Cat, kamar yadda za mu ajiye muku link ɗinta a cikin commentaire. A can za mu ɗora muku cikakken bidiyon, domin har zuwa wannan lokaci ba mu samu damar cimma, wato ba mu samu damar cimma nasara akan abin da ya shafi gyaran da muke ƙoƙarin yi na tsawon lokaci. Insha Allah, da zarar mun gama gyara, za mu dawo nan domin mu ci gaba da ɗora muku bidiyoyi.